Zuciyata ta amsa kiranki, hankalinki kwantar, zan zo na kula ki, yamma, kudu, arewa.
Uwa da abokan arziki ne suka haɗu a BUK Convocation Arena bayan kammala ɗaurin aure da aka yi a unguwar Jambulo, layin Hafiz Abubakar. Mukutar Abubakar, APC Chairman Abuja Municipal, da amaryar Samaniya Suleiman Raja. Wannan ɗaurin aure ya sa baki daban-daban da suka zo daga sassan gurare da ma wajen Najeriya. An gabatar da gagarumin taro da walima a wannan guri. Christopher Zakka Mai Kalangu ya samu karramawa kasancewarsa a birnin Kano a wannan rana, wanda sai Ambasada Ibrahim Bala Aboki suka karrama shi a wannan guri.
Abuja Municipal Area Council sun yarda da nagartarsa da mutuncinsa, da haka a daidai wannan lokaci muna miƙa masa godiya ta musamman bisa yadda yake tiritiri da 'yan uwanmu. Alhaji Muktar ɗan uwanmu ne, kuma abokinmu ne, amininmu ne. Sannan ya ba mu labarin irin kyautatawa da shi wannan bawan Allah yake masa. Sakamakon haka, a matsayinmu na 'yan Kano, sai muka ga ya dace ta hoton shi don girmama shi da mutunta shi da godiya ga abin da yake wa al'ummarmu a Abuja Municipal Area Council.
Bayan kammala jawabin Ambasada Ibrahim Bala Aboki, an karrama Christopher Zakka Mai Kalangu, wanda suka yaba masa da ƙoƙarinsa domin taimaka al'umma baki ɗaya. Shi ne babban allon Christopher Zakka Mai Kalangu, wanda Ambasada Ibrahim Bala Aboki suka karrama shi a wannan guri. Dangane da yaban da kuka ji Ambasada Ibrahim Bala Aboki ya yi masa na riƙe mutanensu da ke birnin tarayya Abuja, babu shakka Zakka Mai Kalangu Christopher ya sami babban rabo da kuma karrama ta manyan babban hotonsa. Ya kasance cikin farin ciki da nishaɗi, jin daɗi na walimar wannan aure. 'Yan ƙoro su ba a basu a baya ba wajen taya murnar wannan ango Mukutar Abubakar Maniya Suleiman Raja. Ga da yadda cashewar ta kasance a wannan gurin biki. Taro ya ci gaba da gudana kamar yadda aka tsara. Alhamdulillahi, ga abubuwa suna gudana kamar yadda ya kamata. An gabatar da jawabin godiya dangane da wannan gagarumin walima aure.
Namu na Abuja Municipal Area Council, wanda a madadin gwamna yake Abuja, da shi da tawagarsa da suka zo wannan wuri, muna miƙa godiya a gare su. Akwai dagacinmu na Tudun Wada, wanda mutane na tattare a fadarsa, amma ya samu dama ya zo wannan wuri, muna masa sannu da zuwa. Sauran jama'a baki ɗaya, duk wanda ya bar abin da yake yi daga inda yake ya grace wannan taron, muna masa godiya. Muna kira ga ango shi kuma a matsayinsa na ango da ya kasance mijin mata biyu. Wannan kujera da ya hau, mun ɗan daɗe a kan wannan kujera, kuma mun fahimci abin da ke cikin wannan kujera. Idan gari ya waye, ɗaya daga cikin matarsa za ta kira sa munafiki, zai ga kamar ita ce na kirki. Idan gari ya sake wayewa, wanda yake ganin bata kira shi ba, ita ma za ta iya kiransa munafiki, ba don komai ba saboda suna ƙaunarsa, suna son sa. Shi zamantakewa na aure zama ne na ibada, wanda mutum duk lokacin da zai yi shi sai ya sa haƙuri a zuciyarsa. Muktar, yanzu ka samu mata guda biyu, ka yi adalci, ka yi adalci, ka yi adalci, sai na ƙarshe ka yi haƙuri, ka kuma yi haƙuri, ka yi haƙuri. Babu waniya a wannan guri, babu uwar gida a wannan guri.
Duk taron wannan walima da aka yi na ɗaurin auren Mukutar Abubakar Maniya Suleiman Raja, mun samu ganawa da farko tattauna ta musamman da muka yi da ciyaman na occasion wannan taro, wato Abubakar Musa, jagoran wannan shirya wannan gagarumin taron walima a birnin Kano.
Sunana Abubakar Musa, ni ne chairman na organizing committee na wannan wedding reception. Matsayina na chairman, Ina so na yi amfani da wannan dama na yi godiya ga duk waɗanda suka gracing wannan occasion namu. Mun ji daɗi sosai. Mutanen da suka zo, kowa yana cikin farin ciki kuma da annashuwa. Kowa ya nuna farin cikin shi a wannan abu nan. So muna godiya da mutane, mun ga jama'a kuma kowa yana cikin farin ciki, ya ji daɗi. Muna sadar da godiyarmu da wanda suke nan da wanda ma suke gida, sai a taya mu da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Mahmud Salisu. Ni dan uwa zan ce nake ga mutane, aboki, sannan kuma tare muka fara aiki.
To na fatan alkhairi za a yi ga wannan biki.
Fatan alheri da za mu yi shine wannan aure da aka yi shi, ya Allah muna roƙonka. Ubangiji Allah ka ba da zaman lafiya. Allah Ubangiji ka sanya alhairi tsakaninsu. Tsakanin amarya da uwar gida kuma Allah daidaita su. Allah daidaita su, Allah Ubangiji taya shi ya ba su ikon taya shi riƙon zama a zauna lafiya. Wannan shine fatan.
Masha Allah.
I'm here to witness the wedding of Alhaji Mukhtar Abubakar and Muniya Raja, Suleiman Raja.
Yeah, Abada.
Abada.
So how are you looking at the wedding?
Oh, fantastic. Very well attended. All the people all over the country came for this wedding.
Where are you from?
I'm from Lagos. We had people from Bauchi, from Southeast, from FCT, from Kano, Kaduna.
So when I look at you, you are really happy because Tinubu is taking care of you.
Yes, Tinubu is taking care of us.
Thank you very much.
We are very glad.
Thank you very much.
Wa ango da amarya.
To, a gaskiya nasiha dai ɗaya ce. Duk lokacin da aka ce an samu couple sun haɗu, abin da ake insisting shine a yi haƙuri. Haƙuri yana gaba da komai a harkar zamantakewa, ba ma aure ba. Dole sai an yi haƙuri. Probably na san mai yiwuwa ko ba matarsa ba ce ta farko, ko ta biyu ce, ko ta uku ce, to ko ma dai ta nawa ce, na san abin da zai zaunar da auren lafiya shine haƙuri. Idan an yi haƙurin Allah da za a yi dogon zama. So wannan shine shawara ta da ita amarya da kuma shi ango. Allah ya ba su zama lafiya, a yi haƙuri. Allah ya da aka yi haƙuri za a ji daɗin zama.
Sunana Mamman Yusuf daga Angon Makiya Duwala.
To gashi ka zo ga jihar Kano biki, ya ka kalle da aka taron biki da walima?
Wallahi alhamdulillah, mun ga bikin ya yi kyau, walima komai ya shiga lafiya, alhamdulillah. Allah ba da zaman lafiya. Mun zo aure dan uwa Mukta a nan birnin Kano. Alhamdulillah, Allah ba su zaman lafiya, Allah sa dace. Baki da suka zo kuma daga nesa, Allah mai da su gidajen su lafiya, alhamdulillah.
To duba da yanzu na san ana
Sunana Ambassador Ibrahim Bala Aboki, a ɗaya daga cikin aminai na ango. Kuma ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah saka kowa da alkhairi. Mutane sun zo daga guri daban-daban a faɗin Najeriya. Wasu sun zo daga Warri, wasu sun zo daga Delta, wasu sun zo daga Akwa Ibom, wasu sun zo daga Lagos, wasu sun zo daga Jigawa, Kaduna, Abuja da sauransu. Allah ya saka kowa da alkhairi. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah kuma ya ba su zuriya ɗaya ba, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba, Allah Ubangiji ya kawo ƙazantar.
Ango shakan shi wanda aka yi wannan gagarumin taro a kansa da kowa da kowa da suka zo wannan taro ya yi saƙon godiya, wato Muktar Abubakar, angon Maniya Suleiman Raja.
Ma solidarity, ga yan PDP sun ma solidarity, kowa da kowa yana wannan guri. Me za ka iya cewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Hakika wannan rana ce ta farin ciki a wajena. Da su da irin mutanen da na gani, ba maganan jam'iyya muke ba, muna magana na yan uwantaka ne da kuma zumunci da ya haɗa mu da kowa da kowa. Maganan jam'iyya wani abu ne na fagen siyasa, kuma ba abin da zan ce sai in gode ma kowa da kowa wanda suka zo da na nesa da na kusa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Kana muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai ka sanya na fata da gaggawa.